Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana tsaka da jimami, 'yan ƙungiyar ta'addanci na ISWAP sun sake kai wani ƙazamin hari akan rundunar sojojin Najeriya. Kafin kawo muku cikakken rahoton, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan in wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka. Don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana tsaka da jimamin kai mummunan hari da rundunar ta'addanci na Boko Haram suka yi a kan sojojin Najeriya, ƙungiyar ta'addanci na ISWAP sun sake kai wani ƙazamin hari akan sojojin na Najeriya. 'Yan ta'addan na ISWAP sun sake kai farmakin ne sansanin sojoji a ƙaramar hukumar Kala Balge da ke jihar Borno da tsakar dare. An rawaito cewa maharan sun kutsa ne sansanin sojojin da misalin ƙarfe 12 na daren Talata, sun kashe sojoji guda biyar. Duk da rundunar sojojin bata ce uffam ba a kan sabon harin, amma majiyoyi sun ce 'yan ta'addan sun tafka ɓarna mai girma. 'Yan ta'addan na ƙungiyar ISWAP sun sake kai wannan ƙazamin farmakin ne sansanin sojojin Najeriya a ƙaramar hukumar Kala Balge ta jihar ta Borno. Rahotanni sun nuna cewa aƙalla sojoji biyar ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu guda shida suka samu munanan raunuka a harin na ƙungiyar ta'addanci na ISWAP. Jaridar Leadership ta tattaro cewa maharan sun mamayi sojojin ne da tsakar dare misalin ƙarfe 12 na daren Talata. 'Yan ta'addan sun yi amfani da jiragen leƙen asiri marasa matuƙi wajen ƙaddamar da harin a kan bataliya ta uku da ran hedkwatar ƙaramar hukumar Kala Balge. Duka-duka a nan rahoton namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing kuma ku yi comment ku faɗi ra'ayinku dangane da abin da yake faruwa a yankin arewacin Najeriya da ma Najeriyar baki ɗaya, tunda dai ƙasar ku ce, a bar muku kayanku.